Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin tattauna akan abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. Sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. A yau maudu'in da za mu tattauna a kai shine rawar da ICU nurse ke takawa wajen kula da marasa lafiya. Wato idan aka ce ICU nurse, ba wai nurse ne kaɗai ba. Ya yi karatun nurse kuma ya koma ya koyo, ya ƙara ƙwarewa ta fannin ICU, saboda ICU wuri ne da yake kunshe da marasa lafiya da suke buƙatar kulawa a ko da yaushe, a kowane sakan, a kowane minti. Kuma guri ne da baya buƙatar, ba kowa ne yake iya shiga wannan guri ba, sai wanda yake da wannan ƙwarewa. Domin tattauna wannan batu mun gayyato muku ƙwararren ICU nurse wanda ba bako ba ne, ya taɓa zuwa shirin namu, kuma a yau mun samu damar ƙara kawo muku shi. Sunan shi Nurse Sanusi Sani Ƙayawa, wanda shi ne zai taimaka mana a yau wajen tattauna wannan batu. Zai gaya mana ko kuma ya fahimtar da mu irin rawar da ICU nurse ke takawa a asibiti wajen kula da marasa lafiya. Amma kafin mu shigo muku da bakon namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu shigo muku da bakon namu. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa. Shirin Lafiya Uwar Jiki kenan ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma kamar yadda na bayyana muku a farko, maudu'in da za mu tattauna a yau shine rawar da ICU nurse ke taka wajen kula da marasa lafiya. Kuma domin tattauna wannan batu muna tare da babban bako, wato Nurse Sanusi Sani Kayawa. Nurse, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lafiya ta madalla, barka da shigowa. Ka ji maudu'in da muke son mu tattauna, rawan da ICU nurse ke takawa wajen kula da marasa lafiya. Duba da wannan ICU wuri ne da za mu ce yana buƙatar ƙwarewa wajen kula da waɗannan marasa lafiya da ke gurin, saboda marasa lafiya ne masu neman taimako ko da yaushe. Amma za mu so ka bayyana mana, ka gaya masu kallon mu, wani idan aka ce mara lafiya wanda baya cikin hayyacin shi, wani irin marasa lafiya ake nufi kenan?
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A marasa lafiya ana magana wanda yake bai cikin hayyacinsa. Dan adam mutum ne wanda an halicce shi, yana nan yana girma har ya fahimci kansa, ya fahimci abin da ke tattare da shi na al'umma da jikinsa da sauransu. Idan wani yanayi ya kama, akwai wani ɓangare na jikin mutum wanda shine ƙwaƙwalwa take gudanar da harkokin da ya shafi ji da gani da saurare da komai dai da jiki yake yi. So idan ya kasance an samu wata damuwar da za ta iya shafan ƙwaƙwalwa ɗin ta hana ta yin wannan abun, ko da Allah rashin lafiya ne ko haɗari ne ko wani rauni ne, to zai iya sanya mutum sai ya rasa wannan consciousness ne shi, sai ya kasa samun ita kwakwalwar, sai ta kasa fahimtar da shi ya gane cewa yana raye ne ko yana mace ne, ba zai iya ganewa ba. So wannan shine ake ce ma abin da mutum ya rasa consciousness ne shi. Idan mutum ya rasa consciousness shi, ba zai gane a inda yake ba da lokacin da yake. Idan ka taɓa shi ba zai sani ba. In ka sa wuƙa ko ƙarfe ko wani abu wanda zai ka ji masa rauni ka taɓa shi, to ba zai sani ba. Amma idan kana cikin consciousness ɗinka shine za ka iya ka gane lokaci, ka gane dare, ka gane rana, ka fahimci sanyi, ka fahimci zafi, jikinka duk zai iya gane wannan. Kuma idan wani abu na cutarwa ya tunkare ka, za ka iya gani kuma za ka iya ka gudu domin ka tseratar da rayuwarka. Amma In wani abu ya faru da cewa ƙwaƙwalwa ta samu damuwar da ba za ka iya fahimta wannan ba, to ga kanan kwance, ko da abin kisa ne zai zo kashe ka, in wuta za ta kama a wurin ba za ka iya guduwa ba.
Wato dai bambancin dai za mu ce ma mutum da gawa kila.
Yawa, bambanci shi da gawa dai kawai duk lumfashin da kake yi a zuciyarka tana bugawa, shine bambancin. Amma kuma shi kan shi rashin consciousness din ko kuma suma ya kasu kashi daban-daban. Akwai wani suman da zai iya faruwa na ɗan ƙanƙanin lokaci, mutum zai ƙila an yi haɗari, ka ɗan buga kanka, mutum zai ɗan manci me yake tare da shi, zuwa cikin minti 1 ko minti 2 sai mutum ya dawo. Akwai wanda kuma zai iya faruwa mutum ɗin babu consciousness ɗin, amma akwai wani level ɗin da zai iya fahimta wani abu, kila ko ka taɓa shi da abin rauni kamar allura, to zai iya ɗan janye hannun shi. So wannan ya nuna cewa bai yi nisa da yawa ba.
Amma cikin shirinmu na baya da kai mana bayani abubuwan da suke da muhimmanci wajen kula da marasa lafiya, ka yi maganan kula da kusan za mu ce abu na ɗaya numfashin marasa lafiya. To menene ya sa yake da muhimmanci a lura da numfashin mara lafiya?
Yawwa, ita yadda tsarin rayuwa yake, a iska shine farko. Za ka iya ka rasa iska na tsawon minti 3 ne zuwa 4. In baka samu iska mutuwa za ta zo. Ruwa zai ɗauki lokaci, abinci zai ɗauki kwanaki, amma iska yana ɗaukan mintuna ne. To saboda haka hanyar lumfashi ita ce abu na farko da ake ba mu mahimmanci. Kuma mara lafiya wanda ya shiga cikin halin damuwa mai yawa, abin da yake fara neman taimako a kansa shine lumfashi, domin idan ya gaza yin lumfashi, sauran abubuwa dole za su tsaya. Ita kanta zuciya da take bugawa tana bugawa ne idan ta samu iska. Idan ya kasance bata samu iska ba, so da ta tsaya. Akwai abin da ake ce ma heart attack, kamar yadda na faɗe shi a wancan lokacin. So wannan heart attack ɗin shine zuciyar mutum ba ta samun isasshen iska, wani ɓangaren ta bai samun isasshen iska. In ta yi ta yi ta yi, zai kai wani level ɗin da zuciyar za ta gaji sai ta tsaya. So wannan tsaya kuma shi ake ce ma cardiac arrest, shine kamar mutuwar zuciya baki ɗaya kurum warwas sai ta tsaya. To in zuciyar nan ta tsaya kuma shikenan ta tashi aiki kenan, sai an yi wani abu a cikin minti 2 zuwa 3. Idan har ya wuce wannan kuma, to shikenan.
Mutum na iya mutuwa.
Eh, mutum zai iya mutuwa definitely.
To akwai yanayin kuma yadda ake kwantar da marasa lafiya don guje ma wannan da kuke kira a turanci aspiration.
Aspiration, haka ne.
Ta yaya ake kwantar da marasa lafiya a
To ma'anan ita hanyar lumfashi da hanyar abinci kusan haɗe suke. Kuma da miyau da majina suna gangarawa, in suka gangarawa suna iya koma ta hanyar, a ƙa'ida sai su koma ta hanyar da abinci yake bi. To wannan za ka yi ka haɗiye kenan. Amma ga marar lafiyan da ya zama unconscious, bai san inda kanshi yake ba, to wannan reflex control ɗin bai da shi inda zai iya bambanta ya tara abin da zai niyya shiga cikin hanyar lumfashi domin ya dawo da shi hanyar abinci. To babu wannan. Miyau ko majina ko kila an kwantar da mutum a flat, to an kwantar da shi flat, abinci daga ciki zai iya gangarawa ya dawo sama. So in ya dawo sama zai iya shiga hanyar lumfashi. Idan ya shiga hanyar lumfashi zai tafi cikin huhun mutum, sai ya tare inda iska yake jujjuyawa ke canzawa. Saboda shi wurin juyawa iska dama kamar kashi uku ne. Idan ka ja iska tsakanin waje da ciki, zai tafi cikin huhunka ne. So in ya je shiga cikin huhu, can kuma akwai inda jini zai taho da carbon dioxide, shi kuma nan iska ya shiga, sai su canza, wannan ya shiga, wannan ya fita. To idan mutum ya mara lafiya ya shaƙi majina ko miyau ko abinci ya gangara masa, to shi ake cewa aspiration, sai ya kulle inda wannan iskan zai faru. So idan haka ya faru, sai carbon dioxide ta taru a jikin mutum. So abin da ake shi ne, akasari patient ɗin da muka san cewa bai san inda hayyacin shi yake ba, ana sa shi a semi prone position muke cewa, ko kuma unconscious position. Za a kwantar da shi ta gefen hagu, sai kuma a ɗan karkata shi, sai a karkata bakinsa, so da koda wani abu ya taho daga cikin cikinsa ba zai koma ta hanyar lumfashi ba, sai dai ya fito waje. Eh, so wannan shine. Sannan shi position din ana caccanza shi zuwa lokaci, kamar ICU in an daɗe da yawa awa 2.
Duk bayan awa 2 za a so a canza mara lafiya, domin idan ba a canza shi zai iya developing ɗin abin da ake cewa da decubitus ulcer ko kuma bed sore da aka sani da shi. So wannan bed sore, fata za ta fashe, idan ta fashe wurin zai zama rauni.
Rauni.
Yawwa. To yawwa, to duk da cewa a ICU muna da abin da ake cewa rifle mattress, wata katifa ce wadda tana da iska, a famfo gare ta yana hura ta.
Tunda shi bai iya motsa kanshi.
So wannan famfo zai sanya nauyin mutum ba zai kasance a bisa wani hard surface ba, sai ya kasance bisa iska yake. Akwai kuma wadda ita ruwa ne, so wannan ruwan zai sanya mutum ba zai developing pressure ba.
Ita katifa kenan.
Yawwa, yayi katifan. So ya danganta ga wacce ce ake amfani da ita. Amma duk da haka nan dole sai ana juya mara lafiya lokaci zuwa lokaci.
To amma lokaci lokaci. To amma shi wannan yanayin kwantar da mara lafiya yana, za mu ce yanayin ciwon mutum, yanayin yadda gefen da za a kwantar da shi ko?
Kwarai ƙwarai, ai akwai position suna da yawa. Ya danganta ga rashin lafiya. Kowace rashin lafiya akwai irin position ɗin da ake sa mutum. Ga mara lafiya wanda kila damuwar shi lumfashi ne, bai iya lumfashi, asalin ciwon kenan. Kila yana da matsala da huhun shi ko kuma yana matsala da zuciyarsa. So position ɗin shi ake ce ma prone position. Kusan kamar a zaune kenan. Domin haka zai fi sauƙin mutum ya yi lumfashi. Idan mutum yana kwance, diaphragm zai danna ciki ne, sanda zaka so ka yi lumfashi diaphragm ɗin ba zai bari ba. Amma idan kana a upright position ko kuma a cardiac position, so wannan zai taimaka kayan cikinka sai su koma ƙasa. So in ka zo wurin yin lumfashi sai ka samu kai lumfashi cikin sauƙi. Hakanan kuma ko da an kwantar da mutum ta gefe ɗin kamar yadda na faɗa, wannan zai sanya zai samu sauƙin yin lumfashi saboda kayan cikin shi su ma suna ta ƙasa ne, ba su danne masa wannan diaphragm ɗin ba.
Zuciya. Okay.
So shi diaphragm wata fata ce wadda take raba tsakanin ƙirji da ciki, kuma tana taimakawa sosai wajen yin lumfashi.
Ƙirji. Okay.
Idan mutum zai lumfashi, wa'annan naman da suke jikin ƙasusuwanka za su matse ne. So matsewar da za su yi zai sanya sai a ƙirjinka sai ya abun nan, sai ya matse ƙasusuwan, sai a fitar da carbon dioxide. Lokacin da naman na ƙasusuwanka za su ɗan saki, so ƙirjinka zai buɗa, shi diaphragm ɗinka shi ma zai buɗa. So idan ya buɗa ɗin nan sai mutum samu sai iska ya shiga.
Iska ya shiga.
Eh.
Amma nurse, akwai shi ma wannan da a turance kuke kira, ina ga suctioning ne kuke ce mishi ko suction.
Yawwa, so shi suctioning kamar tsotsewa kenan.
Okay.
Ma'anar shi shine kamar yadda na faɗa, marar lafiyan da yake cikin hayyacin shi zai iya ya hana majina ko wani abu shiga hanyar lumfashi. Kamar kaki da kake yi ko ƙoƙarin kai sneezing don ka fitar da wannan saboda kana conscious ne. Amma idan babu wannan level na consciousness ɗin, to majina da miyau duk da suka taru za su tafi ne kawai. In sun tafi, wani ya shiga hanyar lumfashi, wani ya shiga hanyar abinci.
Okay.
So in wannan ya shiga cikin hanyar lumfashi, mun sani cewa mutum zai samu aspiration, mutum zai iya tare hanyar iska, so mutum zai iya mutuwa.
Eh.
To a yi maganin wannan shine sai ake cewa ana akwai mashin wanda dama an yi shi domin ya tsotse wannan majinai. Kuma ko da an samu mutum ya yi amai bisa ga wani dalili, aman nan zai iya koma hanyar lumfashi, to sai a yi sauri a saka kunna mashin din, a saka roba ta hanyar lumfashi ko ta hanci ko kuma ta cikin baki, sai a tsotse, a tsotse na cikin makogaro, a tsotse na hancin. So shikenan mutum sai ta lumfashinsa lafiya lau. Amma idan ba yi wannan ba, to lalle wannan secretion din da miyau da majina da sauransu za su iya su tare hanyar lumfashi din.
Shi. To amma akwai wani alamu da kuke gane cewa wannan abun ya mutum majinan ta zo ta shaƙe mutum ko wani abu? Akwai wani alamu da mara lafiya ke nuna?
A ƙwarai. Eh, ƙwarai ƙwarai. Ga marar lafiyan da akasari suke ICU, mun sani akan sa su a ventilator.
Okay.
So idan aka sa a ventilator ɗin nan, shi mashin din zai fara maka ƙara.
Okay.
DDDD, zai nuna maka kamar iska ba shiga yadda ya kamata. Wannan ya nuna cewa akwai secretion. So sai ka ƙoƙari kana duba ka san cewa secretion ne, sai ka tsotsotse, ka tsotsotse. So idan za a yi wannan, akwai abin da muke ce ma hyperventilation.
Okay.
Kafin ka yi wa mutum suctioning, ka tsotse mashi hanyar lumfashi, so za ka ba shi iska isasshe.
Okay.
Za ka ba shi iska isasshe, ka increasing level na oxygen da ke shiga jikinsa.
Oxygen.
That's what is called hyperventilation.
Okay.
So idan ka yi wannan, sai ka yi ƙoƙari sai ka cire, za ka yi disconnecting ne.
In kai disconnected, sai kai sucking, kai sucking, ka tsotse, ka tsotse, ka tsotse, sai kai sauri sai ka maida. Idan ka maida kuma, still sai ka ƙara hyperventilation din, sai ka ba da iska isasshe. Dan ba haka nan ba.
Ba amfanin ba da shi wannan hyperventilation?
Eh, ma'anar shi shine patient zai iya zama exhausted, saboda sanda kake sucking ɗin nan, shi mashin din da yake tsotso majina, ai ba majina kaɗai yake tsotsa ba, yana tsotsa har da iska. So wannan ya nuna cewa iskan da ke cikin huhun mara lafiya ma mashin din zai tsotso shi, an rage shi. To saboda haka zai kasance yana buƙatan iska, kuma mun san cewa iska ne abu mai mahimmanci wanda ba a son ya yanke. Abin da yasa iska ba a son ya yanke shine kwakwalwar mutum ba ta aje iska, ita tana buƙatar shi a lokacin da take son shi. Yanzu zai shiga ya mata abin da take so ya wuce, ba kamar sauran namomi da za su dan iya aje iska na dan wani lokaci ba. Amma ita ƙwaƙwalwa yanzu za ta samu oxygen, yanzu za ta abin nan. Idan ko ya tsaya baya shiga, to za shiga cikin garari. Kamar yadda muka faɗa, in ya wuce minti 5 ƙwaƙwalwa ba ta samu iska ba, to mutum zai iya samun abin da ake ce ma mutuwar ƙwaƙwalwa, wanda kuma wannan ya faru mutum zai iya gashi nan dai ne yana lumfashi, amma kuma ba zai dawo a rayuwa ba. Na'am.
To nurse, akwai shi kuma wannan da ake kira Glasgow Coma Scale ɗin nan, menene shi kuma?
Shi Glasgow Coma Scale wani ma'auni ne da ake amfani da shi domin gane ainihin tsananin, ban sai da zan sa consciousness ba, ka fahimci kana raye ko baka raye. Idan mara lafiya ya kai wani yanayi na rashin lafiya, a yanzu ni da ke da muke, mutum na taɓa ƙofar nan za ka juya ka kalle shi. Shine ake ce ma spontaneous eye opening. Daga cikin score ɗin akwai wanda ya shafi ido, akwai wanda ya shafi umarni, akwai wanda ya shafi taɓawa. Shine ake cewa verbal, motor da spontaneous, da buɗe ido da magana da sauransu. Idan ka ji motsi za ka duba, in wani maka magana za ka duba. So wannan ya nuna cewa you are alert, you are conscious. So za kuma iya duba yanayin mutum zai iya buɗe ƙofar nan don baka da lafiya har ya shigo ciki ya kira sunanka, ba za ka yi ansa ba, ya bubbuga ka, ba za ka yi ansa ba. So in ya kai nan akwai score ɗin da ake badawa. Sannan idan mutum ya bincine ka, ya taɓa hannunka, daga hannunka, mutum zai daga hannun shi, daga kafa ka za ka daga. Amma rashin lafiya ta kai yanayin da mutum ba zai iya, in ka mai magana ba zai ji ka ba, ba zai iya daga ba. To abin da za ka yi mashi shine za a sa allura ko dan wani sa dan taɓa jikinsa. So an taɓa ya ji zafi, abu biyu zai iya faruwa: ko ya doke ko kuma ya janye hannun. In ya doke, kaga ya fi ƙarfi kenan, amma zai kai yanayin da ba zai iya dokewa ba, sai dai ƙoƙarin ya janye hannunsa. Akwai kuma yanayin da zai kama kwata-kwata ma ba zai iya motsa ba. To kowane level aka kai akwai score ɗin da ake badawa. Na magana ma, an yi maka magana za ka yi ansawa. Akwai yanayin da za a kai ma an yi maka maganan sai ka ƙoƙari ka yi magana, magana ba za ta fita ba. Akwai abin da ake cewa incoherent sounds. Oh, kana dai oh kake yi a tunanin ka ƙoƙarin magana ba za ta fita ba. Yawwa. So an kai wani, akwai level ɗin ko da mara lafiya zai kai kwata-kwata ma ba zai ma iya yunkurin yin magana ba. So ya zama deep in coma kenan. So in an ce mutum deep in coma ne, scoring ɗin nan yana da ɗaya can, ɗaya nan, ɗaya nan, score ɗin shi bai wuce 3 ba. So wanda duk ya kai wannan, bambancin shi da mutuwa dai kawai shine lumfashi.
Wato shi wannan da wannan abin da kuke
Eh, da wannan Glasgow Coma Scale ɗin, daga nan ake ganewa. Wanda level ɗin shi is high, dama 15 ne. So daga 15 ɗin nan ne abin da ya yi ƙasa. Yawwa, the lower it goes, the deeper unconscious mutum ya tafi. Yawwa.
To amma menene alamun da ke nuna akwai ƙarin matsin jini a ƙwaƙwalwa, wanda a turance kuke kira
Intracranial pressure? To akasari a intracranial pressure in ya faru, mutum zai shiga cikin damuwan, ya zama restless, ba zai iya zauna wuri guda ba, ya ta motsi motsi, ya ta zufa, ya ta ƙoƙarin ya lumfashi. In aka duba BP ɗin shi, za a ga jinin shi ma ya hau. So da haka da haka, in har ba a yi wani abu ba, sai ka mutum ya tafi unconscious. Da dama abin da yake faruwa shine ita ƙwaƙwalwa abu ne wanda ke ga ƙashi, Bayan ƙashi ya rufe, akwai namomi, sannan akwai fatoci da suka rufe ita kwakwalwan. So wayannan ko ana ce musu meninges. So meninges din kuma cikinsu akwai wanda suna ɗauke da wani ruwa wanda ake ce mai cerebrospinal fluid, yana ɗan ƙoƙari ne ya rage pressure akan ƙwaƙwalwa. So amma wani yanayi ya faru, mutum kila ya yi rauni a kansa, ko wani accident, ko wani ya bugan maka kai, ko wani abu makamancin wannan, to pressure da take wurin kan sai ta karu. Shi kuma kashi ne, kashi ba budawa yake ba. Don haka pressure sai ta girma a ciki, ta girma a ciki. In ta girma a ciki, sai ta danna ƙwaƙwalwa. So idan aka danna ƙwaƙwalwa dan akwai pressure, babu yadda zai iya faruwa. To shikenan, a mutum sai ya fara zama restless, ya kasa zama wuri guda, ya ta motsa-motsi, ya ta buge-buge, saboda shi kaɗai yake jin abin da yake ji.
Yana ne shi wannan mutum ɗin da kake magana, mu ce mutum daga waje koko su waɗannan marasa lafiyan da ke kwance a ICU?
Eh, duka ma zai iya faruwa. Zai iya kasancewa ni ne na waje wanda cewa ciwo ya kama shi, kamar yadda na faɗa, bugun jini. Idan hawan jini yayi yawa, zai iya fasa hanyar jini ta cikin kai. So in jini ya fara bulbula a cikin kan mutum, mun faɗa ƙashi ne, babu wata hanyar da jinin zai bi ya fita. So saboda sai ta taruwa, taruwar da zai yi sai ya ƙara pressure. So wannan pressure da zai ƙara ita ce za ta ƙaru, ake cewa intracranial pressure. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai rashin lafiya da kila mara lafiyan nan yana nan sai infection ya shiga wa'annan layers da muke cewa meninges, sai su zo sai su zama affected, sai su kumburi. So kumburin da za su yi zai sa meningitis ko pneumococcal meningitis, ila wata bacteria ta shiga, ko kuma a sanadiyar wani dalili waɗannan layers din sun kumbura. So idan suka kumbura, pressure cikin kai sai ta karu, kuma babu inda za a rage ta. So wannan pressure ta karu, in har ba wani abu ba ta ci gaba da karuwa, to mara lafiya zai tafi deeply in coma. In ba a samu aka ceto shi ba, to daga nan zai iya rasuwa, zai iya rasa ransa.
Ana samun je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu da Nurse Sanusi Sani Kayawa, da muke tattaunawa akan rawar da ICU nurse ke takawa wajen kula da marasa lafiya. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine rawar da ICU nurse ke takawa wajen kula da marasa lafiya. Kuma a tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da ƙwararren likitan na ICU, wato nurse na ICU, Nurse Sanusi Sani Kayawa. Nurse, muna maka barka da dawowa shirin namu. To amma za mu so mu ji me yasa yake da mahimmanci yasa ake son a duba BP ɗin nan da su HR da RR akai-akai idan mara lafiya yana baya cikin hayyacin shi.
Yawa, to saboda a akasari patient da suke ICU wasu ba san inda kansu suke ba, ba za su iya gaya maka a lokacin da sun gane jikinsu ya samu sauƙi ba. Sannan kuma ba za su iya gaya maka a lokacin da jikinsu ya shiga cikin mawuyacin hali ba. Amma ta wannan dubawar da kake yi din, vital signs, temperature, blood pressure, respiratory rate, wannan su ne ko yanzu kai da kake ganin kana da lafiya ka shiga asibiti, dama farkon abin da za a fara duba wannan shine. Apart from complaint ɗin da ka faɗa, sai a duba tsarin jikinka a gani shin komai daidai yake tafiya. Kana nan kana tafiya, BP ɗinka ya je sama, baka sani ba, sai an duba. To shi ma mara lafiya wanda yake kwance a ICU, ko da wani abu ya canza na vital sign ɗin shi, ba za a gani ba sai an duba. Shi yasa duk bayan minti 15 a ICU ana checking. Kuma yanzu an samu ci gaban da cewa dama mashin yana ba da duk minti 1 mashin yana baka reading, ko duk minti 5 mashin zai baka reading. Amma duk da haka nan, kai a matsayinka na ICU, duk bayan minti 15 zaka zo ka duba ka tabbatar da reading ɗin nan yana tafiya da ya kamata. Ko.
Ko da mashin ɗin shi mashin nashi yayi ne ya ajiye maka, kai kuma ka zo ka duba. In ka ga wani abu ya canza, ko ya ƙaru ko ya rage, to a nan ka san abin da ya kamata kai. Idan BP ne ya ƙaru, ka san me ya kamata kai. In ragewa yayi, ka san abin da ya kamata kai. Idan lumfashi ne, kaga cewa lumfashin mara lafiya ya rage ko kuma ya ƙaru, to shi ma da za a fara duba shi, kamar da na faɗa, hanyar lumfashin nan. A tabbatar da cewa hanyar lumfashi buɗe take, kuma a tabbatar da cewa patient yana samun iska, dan zai iya zantawa gashi kana kallon ka sami oxygen amma cylinder empty ce. Idan baka lura ba, oxygen din ya kare, patient bai samun iskan da ya kamata, kana ganin kamar yana na to ta hanyar duba wannan vitals nan ne zaka gane cewa a patient baya samun iskan da yake shaka. So dalilin kai zai iya kasancewa babu a cylinder ne, ko kuma a tube din da yake kai mashi iskan ya lankwashe. So in ya lankwashe ma nan kana kallon iska na tafiya, alhali iska baya shiga ga marar lafiya. To dole sai an duba. Eh, haka kuma zafin jiki shi ma sai ka duba sannan ka gane cewa ko marar lafiya na samun sauƙi ko baya samun sauƙi. Dan da wannan vital sign din shine zai sanya a gane cewa in marar lafiyan nan ya samu sauƙin da za a iya yaye shi daga ICU zuwa general ward.
Ɗakin jinya.
Eh, ɗakin jinya na kowa da kowa.
To amma nurse, menene muhimmancin shi wannan IV fluid a jikin mara lafiya wanda baya cikin
hayyaci? Ya wato shi a IV fluid kaman ruwan ƙarin ruwa da ake magana. Shi ɗan adam yadda Allah ya yi shi a yanayin jikinmu, a mu a yadda muke maza, kamar kashi 55 jikinmu ruwa ne. So ruwa yana da mahimmanci sosai sosai da electrolyte. So idan babu wannan ruwan, mutum zai iya shiga shock. Idan mutum ya shiga shock, in ba taro shi ba, to mutuwa za ta iya zuwa. So saboda haka duk patient ɗin da yake ICU akwai abin da muke cewa input and output, very strict. Dole ne a kula da wannan duk bayan minti 15. Menene ya shiga cikin marar lafiya na ruwa, menene ya fita, a tabbatar da cewa an yi creating ɗin balance. Kada ruwan da ya shiga ya ƙi fitarwa, kada kuma ya kasance ana fitar da ruwan da ba a shigar da kamarsa. So dole sai an yi wannan. Idan ba a yi wannan ba, marar lafiya zai iya samun abin da in ruwan ya yawa zai iya kawo cunkoso a cikin jikinsa. In ya kawo cunkoso, cin da marar lafiya kwance yake ba motsi yake ba, wannan zai iya kawo abin da zai ake ce ma cardiac overload. Zuciya sai ta zama overload, aiki zai mata yawa. So in aiki ya mata yawa, wannan ruwan kuma zai riƙa kasancewa ya dawo cikin jiki. In ya dawo cikin jiki, zai riƙa shiga cikin nama, sai ka ga ka danna naman mutum, sai ka ga bai tasowa, wanda shi ake ce ma edema ko kumburi. To in wannan ya faru, kin ga wata matsala ce kuma daban. So saboda haka akwai ruwaye daban-daban irin wanda ake amfani da su a ICU. Akwai wanda kawai ruwa ne da siga, akwai kuma wanda ruwa da sukari da gishiri ne za a haɗa a ba marar lafiya, akwai wanda kuma ruwa ne da gishiri kawai za a ba marar lafiya, akwai wanda kuma zai kasance a electrolyte ne, ban san yadda zan kira su da wasu ba, kamar wasu element ne wanda cewa dole da su ne nama yake aiki, ya buga ko ya huta, zuciya ita kanta particular, potassium da chloride da sodium da chloride da dukkan su wa'annan naman jikinmu yadda zaka motsa hannunka haka, to dole sai da wa'annan element din. Idan babu su, mutum ba zai iya ba. Kamar wanda ya amai da gudawa, zaka ga yanzu tun kana iya tashi ka je haka, kai gaba ka iya tashi. To ma'ana shine ka yi losing wa'annan electrolyte din wanda su ne suke taimaka ma namanka domin ya yunkurar da kai ka samu ka je ka iya gudanar al'amura na rayuwa. So zai kai level din da lumfashi ma ba za ka iya ba, tunda yin lumfashin sai wannan namomin naka sun matse sun saki sannan ka iya lumfashi. So kuma idan babu wa'annan abubuwan da ake nema na sinadarai, to mutum ba zai iya lumfashin ba. So don haka ƙarin ruwa wani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske a ICU. In kai maganan hanyar lumfashi, kai maganan iska, to abin da za ka yi magana a kan shi shine zagayawar jini. So zagayawar jini kuma yana faruwa ne idan akwai isasshen jini, akwai isasshen ruwa a jikin mutum. Ko da mutum yana da isasshen jini amma ya kasance an samu ƙarancin ruwa, to zagayawa sai ta gagara.
Jini zai daskare.
Jini zai zo sai kamar zai daskare, sai circulation din sai ya ragu.
Saboda an yi jijiyoyi, ga jijiyoyi, zuciya ta buga jini, ya kamata ya zagaya je ko ina. To saboda babu isasshen ruwa, so ba zai isa ba.
Ba abin da zai taimake shi ya zagaya.
Sannan akwai manya-manyan bangarori na jikin mutum wanda suna buƙatan kaiwar jini duk sanda zuciya ta buga, da ƙwaƙwalwa da ƙoda da ita zuciyar kanta. To duk wannan suna buƙatan jini a duk lokacin da zuciya ta buga.
Zuciya tana.
So in zuciya ta buga, jinin da zai fito daga cikin zuciya shi ake ce ma cardiac output.
Okay.
So wannan cardiac output wani amount ne na jini zai fita daga cikin ɓangaren zuciya.
Zuciya.
Idan ya fita zai hau sama sama, da ya yo sama ita zuciya zai fara ba.
Okay.
Idan ya bata, sannan sai ya zo nan sama sai ya rabu. Wani ya tai wurin ƙwaƙwalwa, wani kuma sai ya tafi ƙasa. So wanda ya tai ƙasa can zai je ya ba ma huhu, ya ba ma su sauran kayan ciki, ya ba ma nama na gefe-gefe. To idan mutum ya rasa ruwan jikinsa sosai saboda wasu dalilai, ko na amai ko zubar jini ko na makamancin wannan, to Allah ya yi ma wani jiki wani tsari wanda cewa namanka na gefe-gefe, hannuwanka da kafafuwa da wane ne, sai a rage ba su jinin.
Okay.
Sai a rage ba su jini saboda su ko da ba su samu jinin da yawa ba, ba za a samu wata illa sosai ba.
Matsala ba, eh.
Wayanda ake ganin akwai illa din, kamar ƙodarka, kamar kwakwalwarka, kamar ita zuciya din, to su wa'annan su ake tura ma jinin.
Okay.
So in mutum ya shiga shock, dama inda zaka ma gane cikin sauƙi, da ka taɓa hannuwan shi zaka ji sanyi kalau. So wannan sanyi kalau din da zaka ji ya nuna maka cewa kamar jinin baya zuwa a wayannan wuraren.
Baya gudana yanda ya kamata.
Yawwa, baya zuwa a wannan wuraren.
Wato shi dai wannan ruwan kuma yadda kai bayani, in na fahimce ka, kowane mara lafiya da kalar ruwan da ake ba da na ka lissafo suna da bambance-bambance haka.
Na'am. Ruwan da ya kamata a bashi. Eh, haka, haka.
To yanzu su waɗannan marasa lafiyan da suke ICU, za mu ce ba su san inda hayyacinsu yake ba, wasu ma ba su san wai su tashi su ci abinci ba da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wane irin abinci kuke ba waɗannan marasa lafiyan wajen kula da su?
To akasari mara lafiyan da yake a ICU, kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, za ki ga akwai robobi kala-kala a jikin mutum. Akwai robar ba da abinci, akwai robar numfashi, akwai robar fitar da kashi da robar fitar da fitsari da sauransu. To wanda suke ICU akan sa musu roba ta hanci, sai a tura ta sai ta shiga cikin tumbin mutum.
Okay.
So in ta shiga cikin tumbin mutum, akwai abinci kala-kala da ya kamata a yi ba mara lafiya. Ya danganta ga irin rashin lafiya. Akwai cutar da cewa ba za ka iya ba mutum abinci iri kaza ba. To ko da yana ICU, wannan dokar ta zauna, ba za a ba shi irin wannan abincin ba. Akwai mara lafiyar da za ce kuma an fi son a ba shi irin abinci kaza. To yana ICU ɗin nan irin shi za a ba shi. Akasari abincin da ake badawa, to mai ruwa ruwa ake badawa, don matsawa ake ta wannan roba a tura mara lafiya.
Tura cikin ciki.
Eh, akwai kuma wani yanayin da zai kama a tura ta cikin cikin ma zai wahala. To saboda haka akwai wanda dama an riga an yi abincin an mai da shi kamar ruwa ne, yadda ake ƙarin ruwa.
Okay.
To haka cikin ƙarin ruwan za a tura shi.
Sai a samu.
Kamar protein ne, amino acid ne. So wannan amino acid shine abin da yake gina jikin ɗan adam. So don haka ta hanyar ƙarin ruwa sai a tura mara lafiya shi. Amma an ba haka nan ba, akasari dai ta wannan tube ɗin, bututun da ake sa cikin hanci, to a nan ake ba mara lafiya sai a ciyar da shi.
Ana ake ba. To nurse, ɗazu a bayanin ka wajen yanayin kwantar da mara lafiya ka ce ana son a juya mara lafiya kai ya samu shi wannan bed sore ɗin da ake kira.
Na'am. Na'am.
Kaman so nawa ya kamata a ce an juya mara lafiya misali a wuni kafin?
Eh, lissafin shine duk bayan awa 2. Duk sanda aka yi awa 2 sai ka canza mara lafiya position. So kin ga a cikin awa 24 za ka canza mai matsayi kamar sau 12 kenan. Eh, in ko ba haka ba, akalla ko sau 10 dai a cikin awa 24. Don kada a bari mara lafiya ya zo ya samu rauni. Tunda in mara lafiya ya samu rauni, wannan ya nuna cewa kamar akwai rashin kula daga ɓangaren su masu kula da mara lafiya. It's a negligent. Duk inda aka ga mara lafiya ya yi developing bed sore a asibiti dai, to wannan ganganci ne. An yi sakaci. So aka yi sakaci, mara lafiya zai zo samu wannan. Da in ba haka nan ba, kowane mara lafiya da aka san cewa unconscious yake, yana kwanciyar da cewa zai iya developing wannan, to duk bayan awa 2 nan za a so ka juya mara lafiya. In ka juya shi, akwai abin da ake ce bony prominent areas, inda kasusuwa suke, wurin gwiwa, wurin idon kafa, wurin wannan. To duka waɗannan wurare wurare ne wanda in ka zaunar da shi haka, Tsawon lokaci a nan, saboda pressure wannan abun zai iya sa sai wurin ya fashe, dan fata ce babu isasshen nama. Amma wurin da yake da isasshen nama kan ɗauki lokaci kafin ya fashe. To, sakamakon wannan akan so an duba mara lafiya a sa powder a goggoga wurin, a shashafa shi. Na abin da ke faruwa shine ya daɗe a kwance a wurin, ana hana jini zuwa wurin ne saboda pressure. Jini baya motsawa, ya jujjuya.
Ya danna wurin.
So in jini baya zuwa, kin ga wurin baya samun isasshen oxygen da yake nema. So wannan rashin oxygen din, rashin zagawa jini zai sanya sai naman sai ya rage ƙarfi. In ya rage ƙarfi sai ya fashe. So in ya fashe an samu rauni, shikenan mara lafiya ya developing din bed sore kenan.
Kuma raunin sai ga kamar zai ta ci gaba tunda dole za a kwantar da mutum a wurin.
Ƙwarai. Yawwa. To, akwai mara lafiyan kuma da zai kasance lalle lalle position guda ne position ɗinsa, ba za ka iya canza shi zuwa wani position ɗin ba. To an haka ya faru kuma ya za a yi? Kaga kana son kada ya yi rauni, kana kallon kuma in ka canza shi zuwa wannan position ɗin zai shiga mawuyacin hali. So a nan wurin akwai abun da ake ce ma kamar akasari patient da suke akan cardiac position, su wannan ba a fiye canza su ba. Dole cardiac position din ne sai kaɗan tilting, kaɗan gefe, kaɗan gefe. So akwai abin da ake ce ma air ring. So wannan air ring din wata roba ce mai kaman mu ce irin babur basfa haka, yana da tube. So roba kamar tube din basfa take, ana hura mata iska. In aka hura mata iska sai a aje ta, kin ga round ce haka, sai a ɗora marar lahiya a kai. So an ɗora shi a kai, kin ga kenan nauyin shi ba zai kasance a kan gadon ba ko akan wani abu. Sannan ita wannan round din ya sa wani ɓangaren jiki yana ciki nan, wani yana gefe-gefe, so babu pressure mai yawa akan ɓangaren jikinsa.
Akan wurin.
Sai dai kuma wannan din ma ba zai iya hana mara lafiya ya fata shi ta fashe ba zuwa tsawon lokaci. So dole ko an yi wannan din sai an saka wasu material a kai, kuma sai an ci gaba da juyawa, sai an ci gaba da shafa powder da sauransu yadda ba zai samu rauni ba.
A guje kamuwa da wannan. To nurse, menene muhimmancin kula da tsaftar bakin shi mara lafiyan da baya cikin hayyacin shi?
To, patient da yake ICU, care din da ake bashi shi ake ce ma holistic care. So holistic care din ne shine mutum dan adam ya saba ya yi abubuwa na rayuwa ma kansa. In ka waye gari za ka shiga kewaye, ka kama ruwa, ka yi wanka, ka yi brush, ka yi komai. To, a tsarin ICU za a duba tun daga kanka. Akwai abin da ke ce head to toe assessment. Za a duba mara lafiya ne daga kansa har ya zuwa kafarsa. An kansa an duba ya kanshi akwai datti. In akwai datti, akwai abin da ake cewa hair dressing. Ka wanke kansa, ka goggoge, ka gyaggyara shi. Idanunsa sai ka duba akwai kwantsa. In akwai kwantsa, ka wanke idanunsa, ka goggoge, ka tabbatar da cewa komai da shi a neat.
Da tsafta.
Sai ka dawo wajen hancinsa, shi ma sai ka duba akwai majina ko akwai wani abu, ka goggoge, ka tabbatar da cewa hancin shi ba majina, babu jini, babu wani abun da zai tare mashi hanyar iska. Shi kuma baki dama an sani cewa kowa ya waye gari za a yi mashi brush. To haka shi ma mara lafiya ba za ka sa mashi brush ba ne da makilin kamar yadda kake yi ma kai da za ka yi ma kanka. A'a, akwai abin da muke procedure ce. Za mu je mu haɗo tray da kayan aiki da gauze da komai, sai ka tsoma a cikin ɗan ruwan da aka tanada domin gogewa, ka goge, ka goge haƙoran, ka ɗaga bakinsa, ka goge harshensa. In ka gama, sannan ka samo akwai abin lubricant kamar lemu lemu ne haka, ka ɗan sa dan shi ma ji bakin shi ɗan Galmi galmi.
Ɗan galmi.
So a lips ɗinsa kuma za ka samu Vaseline, sai ka shafa masa so da bakin shi ba zai kasance a bushe ba. So wannan ma yana ɓangaren kulawa ne. So bakinsa ko da yaushe zaka sa is lubricate. Sannan kamar yadda muka faɗa, ana suctioning. Mutum ya daɗe bakin shi a rufe, miyau ya taru, majina ta taru, dole sai kana goggogewa, kana sucking ɗin shi, kai sucking ka goge.
Ana gogewa.
So kula da baki ɗin yana da muhimmanci, domin idan ba kula da bakin mara lafiya ba, a in miyau ya taru, majina ta taru, ƙwayoyin cuta za su iya yaɗuwa a wurin. So idan suka yaɗu za su iya shiga cikin jikinsa. In sun shiga cikin jiki kuma za su ƙara haifar da wata rashin lafiya.
Tabbas haka ne. To ta yaya kuma kuke kula da, za mu ce, wajen fitsari da ba hayar mara lafiya?
Yawwa, to shi ma nan abin duba ne. Kamar ɓangaren fitsari, duk bayan minti 15, kamar yadda na faɗa wancan lokacin, a marasa lafiya ana sa musu roba. So ita wannan roba fitsarin kai tsaye ne, Ba zai san lokacin da fitsari zai zo ba. In ya taru zai gangara, don in ba sa roba ba, mara lafiya da fitsarin ya zo zai yi shi akan gado. So yawan yin fitsari akan gado din zai iya haifar da fashewan jikin mara lafiya, sannan zai iya haifar da kamuwa da wasu cututtuka. To akan zuwa ana matsa fitsarin, ana auna duk bayan da 15 a auna. Kamar bayan gida kuma, mara lafiya akan sa mashi pampers, ko da babba ne, dama akwai na yara akwai na manya, sai a sa mashi pampers. So an sa pampers ana dubawa duk lokacin da ga mara lafiya ya yi bayan gida, za a cire wannan. So idan an cire wannan pampers ɗin, sai a wanke shi, a goge shi, sai a sake sa mashi wani, a sha powder a wurin duwawunsa. Eh.
To amma nurse, ta yaya za mu ce, wace hanya kuke kare su waɗannan marasa lafiyan daga kamuwa da constipation? Sukan samu ma constipation, tunda yawanci abincin da za mu ce suke ci za mu ga ruwa-ruwa ne ai.
Eh, ana iya samun constipation. Abin da zai iya kawo constipation ɗin shine Allah ya halicci ɗan adam domin ya kasance yana mummotsa jikinsa. Duk lokacin da kake motsawa, kake tafiya, to 'yan hanjinka suna samun sauƙi wurin jujjuyawa. Wurin jujjuyawa da za su shine abinci za su narkar da shi, su tsotsi na tsotsewa wanda za su kai cikin jiki, su fidda wanda ba a buƙata zuwa bayan gida. To mara lafiya wanda yake kwanci tsawon lokaci, wayannan 'yan hanjin sukan shiga wani yanayin hutu ne. So ko da abincin ya shiga, bugawarsu ko mammotsawarsu takan yi karanci. So wannan ƙarancin mammotsa nasu yakan sa sai a samu kumewa abinci yana faruwa. So abinci sai ya kume a cikin ciki. So in ya kume, bayan an tsotsi na tsotsewa, yana nan yana ta taruwa, patient bai zai iya yin kashin ba, wani ba zai iya tura ba. So akasari in wannan ya samu wani tsawon lokaci, za a samu abin da ake cewa fecal impaction. Jiki zai tsotsi mafi yawancin ruwa da ke cikin bayan gidan, so bayan gidan sai ya ƙarfi. So idan ya wannan ƙarfin, mara lafiya ba zai iya cire shi ba. Akwai yanayin da dole sai an ko a yi manual removal, a sa a ciccire masa. In ya yi ƙarfin da cewa ba zai iya narkewa ba, to sai a sa hannu a ciccire. Idan ba haka nan ba, abin da ake ce ba, akwai abin da ake cewa enema. So ita enema ɗin nan wani ruwan sabulu ko wani ruwa na musamman da aka tanada za a sa da cikin roba, sai a tsirara shi ta kashin mara lafiya. Sai aka ɗura shi, idan ya shiga duk sai ya narkar da bayan gidan da ke cikin rectum ko duburar shi. So in ya narke, bayan ɗan lokaci ana zarewa, sai bayan gida ya duk sai ya wanku komai, sai ya fita. So ga patient wanda suke ICU, hakan ya faru, za a yi sai a sa su akan
To amma bayan hakan ya faru, kukan sa ido guje ma faruwan ka a ƙara samun hakan?
A sosai kuwa. Ta yadda za a gane wannan shine ta a sa stethoscope, sai a saurari bugawan 'yan hanjin. Sannan za ka iya sa yatsa ka bubbuga akan cikin mara lafiya. An ka bubbuga, wannan sound ɗin da yake making, ƙaran zai iya baka cewa akwai ƙaran iska, wanda za gane cewa iska ya taru a cikin cikin mara lafiya, ko kuma ka ji ƙaran cewa wannan ai ruwa ne ya taru a cikin cikin mara lafiya. So daga nan za ka iya ka gane cewa mara lafiya kila bayan gidan shi ya kume ko bai kume ba. Sannan kowane mara lafiya ko kuma kowane mutum ɗan adam akwai yadda yake shiga bayan gida. Kana da ranka da lafiyar ka, san duk wani duk safiya za ka je bayan gida, wani kuma bayan kwana 2, wani ma bayan kwana 3 ne ma zai shiga bayan gida. To ya san lafiyar shi lau. To kowane mara lafiya akan duba ga in gari ya waye yayi bayan gida. So in an ga wanda an saba ga cewa duk kullum yakan yi bayan gida sau biyu ne, aka ga an yi ne ba ga bayan gida ba, to an san cewa akwai wani abu. Za ka lashin an ba shi feeding ɗin shi, abincin shi yadda ya kamata. Eh, in ba ba shi abincin shi kamar yadda ya kamata ba, sai a duba a ga cewa ko bayan gidan ya kuma. Eh.
Shine dalilin da
yawa, dalilin da yasa na'am.
Amma ta yaya iyalin mutum za su iya ba da gudunmawa wajen kula da mara lafiya idan baya cikin hayyacinsa, duba da wuri ne ba kowa kuke bari ya shiga ba, ko da masu ma sun zo din kila ba kowa cikinsa ake bari ya shiga ba?
Haka ne.
Ta yaya za su iya ba da gudunmawa wajen kula da?
Gudunmuwa ta yan uwa shine support, kaman taimakawa. Kana da mara lafiya ka kai shi ICU, baya buƙatar ka a wurin, tunda ba kai zaka zauna ka juya shi ko ka bashi abinci ko ka ce a'a. Abin da kawai yake buƙata shine duk abin da ake buƙata na kula da shi, abin da ya shafi magani, ya shafi abinci, ya shafi wannan ƙarin ruwa, ya shafi duk wani abin da zai ceci rayuwar shi. Kai a matsayinka na ɗan uwa, Da an ce maka to mara lafiya na ana buƙatar kaza, dan zai iya kasancewa wani yanayin abu kila asibitin a duba ga a bamu da kaza yanzu. To kai mara dan uwa kana nan niya bai mun duba ba bamu da kaza, muna buƙatar shi, sai kai sauri ka fita ka je ka hau mota ka so ka kawo cikin gaugawa. So wannan shine hanyar da yake buƙatar ka. Kuma ko da visiting aka barka a matsayin dan uwa, ka shigo wurin shi bai ma san ka shigo ba, tunda shi baya cikin hayyacinsa. So zuwan ka ba wani abu ne mai fa'ida ba. Fa'ida kawai shine ka kawo abin da ake buƙata wanda za a taimaka ma rayuwar shi domin ya samu ya farfado.
Amma nurse, me yasa a cikin wannan ICU din kuke magana da marasa lafiya ko da kuwa su ba an sa suke ba, ko za mu ce ba ma jin ku suke ba, amma me yasa kuke magana da su?
Yawa, haka yake. A yadda tsarin da Allah ya ma dan adam, shi kunne shine na ƙarshe da yake tafiya. Ko da mutum mutuwa zai, komi zai ɗauke, gani zaka daina gani, zaka daina magana, ƙila kana lumfashi su ce kana bugawa, amma kunnen ka yana nan. So saboda haka encouragement ne. Ko da mutum unconscious yake, kana magana yana jinka, in dai kai magana zai ji, amma ba zai iya maidawa ba. To duk sanda muke aiki muna magana da marasa lafiya, a sannu, ya jiki, a fa jikin nan ya sauƙi. Shi kanshi a halin da yake ciki kana ba shi ƙarin gwiwa ne, kana ƙarfafa masa gwiwa, jiki ya sauƙi, a amma tafi aka zuwa ɗan kwana ɗaya, kwana biyu, in Allah da zamu ga ka warware. To akan so kai wannan. Sannan yana daga cikin tsari na aikin ICU, kada ka yi magana wadda take negative magana da cewa ko ka zagi mara lafiya ko ka wata magana banza a kan shi ko ka wani ha'ince shi. Raddadi ya dawo cikin hayyacin shi, wa'annan maganganun da ka riƙe mashi za su riƙa dawo mashi a cikin tunaninsa. Eh, so in kai abin ƙwarai zai tuna kai mashi abin ƙwarai bayan ya dawo. Definitely zai ji a murya wane ne. In kai magana zai gane mai wannan muryar, kullum ya zo wurina yana faɗi mana abin alkhairi, yana faɗi mana abin daɗi. Mai wacce murya kuwa duk sanda ya zo wurina bai min abin cikin farin ciki, ko na zagi na, ko na wani abu makamancin wannan.
To nurse, menene haɗari idan ba a kula da su waɗannan marasa lafiyan yadda ya kamata ba?
Ai babban haɗarin shine in ba a kula da mara lafiya ba, abin da zai faru, mara lafiya zai iya shiga halin da ba zai iya dawowa ba. In ba kula da shi da kyau ba, zai shiga halin da cewa ya samu complication ɗin da rayuwar shi ba za ta dawo ba. In ba a kula da shi da kyau ba, zai iya shiga halin da mutuwa za ta zo cikin sauri, wanda zai kamata ya kila kwana 3 ko 4 ya rayu, zai iya mutuwa cikin awa 1 saboda rashin kula.
To Dakta, nurse, gashi ana ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, amma dai daga ƙarshe wani kira za ka ma jami'an jinya wajen ganin sun mai da hankali sun yi abin da ya dace wajen kula da mara lafiya? Saboda za ka ga mafi yawanci wasu jami'an jinya suna da sakaci, wasu ba su kula da mara lafiya yadda ya dace da sauransu. Akan samu matsaloli na musamman a nan mu Najeriya, ana samun irin waɗannan matsaloli a asibiti. Wani kira za ka yi ma jami'an jinya wajen ganin sun gyara wannan
To ni ina ganin aikin jinya wani kira ne daga Allah. Zaɓi ne, Allah ne ya zaɓo ka ya kai ka a wurin domin ka kula da mara lafiya, ka yi mashi abin da matar shi ko ɗan shi ko ɗan uwan shi ba zai iya masa ba. So duk abin da za ka yi, ka tuna cewa wannan tsakanin kai da Allah za ka yi. Kowane marar lafiya za ka kula da shi, ka ɗauke shi a matsayin babanka ko tamkar mamanka, yadda in babanka ne haka zan mai, in mamata ce haka zan mata, in ɗana ne haka zan mai. So ka ɗauka kowane marar lafiya ka ɗauke shi akan haka. Kuma kaka ɗauka cewa marar lafiya sai mai kuɗi ko sai babban mutum, a duka marar lafiya. So ma dama marar lafiya da kake kula da shi, to ka ɗauke shi abu guda, ka kyautata mashi, ka yi mashi abin da ya dace. Idan shi bai ganin ka, ƴan uwan shi ba su ganin ka, Allah na ganin ka. Kuma duk abin da ka yi, sakamako gida biyu ne. A nan duniya in kai abin alkhairi, tun daga nan duniya za ka ga ka samu award, ka samu abu na ci gaba a rayuwa, sannan a lahira kana da sakamako mai kyau. Amma idan kai akasin haka, kana nan a duniya sai ka zo ka samu matsala da wurin aikin, ko a kore ka, ko wata matsala ta same ka, ko kuma albashin da kake an sama ba zai iya amfanar da kai ba, ko kuma ka je ka samu ka ga cewa ɗanka ya shiga ƙwaya ko ya shiga wani abu wanda cewa ka rasa ya akai, alhali Allah ya baka amana kula da mutane ne, baka kula da su ba, baka riƙe amana ba, Allah zai jarabta ta wannan hanya.
Madalla Nurse, mun gode ƙwarai da wannan bayanin.
Na gode da wannan dama.
To masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu da Nurse Sanusi Sani Gayawa, wanda ƙwararren ICU nurse ne, kuma da fatan za a yi amfani da wannan abin da aka ji. Kuma mu ma mutane ya kamata, ba ma su jami'an jinya ba, wani bin wani lokacin mu ma mutane muna da namu matsalai. In ka je ba za ka jira ka bar mutum ya aikin shi ba, sai kika ga wasu suna nuna cewa a'a, su kaza kaza. Wuri ne in ka je ka bi doka, bin doka shine za a zo a samu. Saboda wani bin yanayin mu yanda muka nuna masu jami'an jinyan shi yasa suke huciya akan yan uwanmu da suke kula da su. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin namu ya zo muku, a madadin shi bakon namu, ni Safiya Isa Aminu a daidai wannan lokacin nake cewa mu huta lafiya.